Yara yara.
Iye iye.
Gata nan, gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Tazo tazo mu ji ta. Gata gata nan ku. Tazo tazo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau ci gaba ce akan tatsuniyarmu da ta gabata. Kuma mun tsaya ne inda manoman nan suka amshewa wannan yaro tuwo, inda ya yi tsaye da cewar sai sun biya shi tuwon shi. Ku biyo mu mu ji yadda ta kasance. To a nan ne sai waɗannan manoma suka ce, "To gashi ba mu da komai, amma idan kana son fatanya ko magirbi sai mu baka ɗaya daga ciki." Da ya ji haka sai ya ce, "Ba komai, ku bani magirbi, ya wadatar da ni." Nan take suka ba shi magirbi guda ɗaya, ya kama hanya yana tafiya. Yana cikin tafiya ne ya kusa isa wani babban birni. Sai ya tarar da wasu mutane sun fara haƙar kabari za su yi jana'izar wata gawa. Da suka ga magirbi a hannunsa sai babbansu ya ce, "Yaro, ba mu aron magirbin nan mana mu haƙa wannan rami." Ba wani musu sai ya ba su. Suna cikin tonon ramin sai magirbin nan ya karye. Da ganin haka sai ya fara waƙarsa kamar yadda ya saba yana cewa, "Sai kun biya ni magirbi na da manoma suka bani, manoma da suka cinye tuwona, tuwona da mai girki ta bani da ta karɓe tsuntsuna, tsuntsuna da maharba suka bani, maharba da suka ɓatar da sandata, sandata da uwata ta bani, ubana ya bani, ta kan cishe ni taimun aure." Inda suka ji haka sai suka ce, "Lallai magirbin nan naka yana da muhimmanci." Suka ce, "Sai dai kuma ba mu da abin da za mu baka, amma idan kana so sai mu baka wannan gawan ka tafi da ita." A nan ma kamar yadda ya saba bai yi musu gaddama ba, sai ya ce, "To ku bani, ina so." Sai ya ɗauka ya tafi da ita. Suka ba shi gawa ya ɗauka ya kama hanya. Yana cikin tafiya ne sai ya isa bakin wani rafi inda mutanen babban birnin nan suke zuwa ɗaukar ruwa da kamun kifi na miya da cin bado. Sai ya ɗan yada zango, ya sauke gawa ya jingine ta a jikin wani dutse zai sha ruwa. Sai wani mutum ya zo ya tura wannan gawar ta faɗa cikin ruwa, kuma ruwa sai ya tafi da ita. Da ya ga ruwan ya tafi da wannan gawa nashi, sai ya kama waƙa kamar da ya saba, yana cewa, "Tabɗi, sai ka biya ni gawata, gawata da masu haƙar kabari suka bani, masu tonon kabarin da suka karya magirbina da manoma suka bani, manoma da suka cinye tuwona, tuwona da mai girki ta bani da ta karɓe tsuntsuna, tsuntsuna da maharba suka bani, maharba da suka ɓatar da sandata, sandata da uwata ta bani, ubana ya bani, ta kan cishe ni taimun aure." Sai mutumin nan ya ce, "Na tausaya maka da na ji wannan bayani, sai dai ba ni da abin da zan biya ka da shi, amma idan kana so mu je gidana zan baka ‘yata ka aura." Sai suka kama hanya. Da suka shiga babban birnin sai yaro ya ga mutane suna faɗuwa suna gayar da wannan mutumin da suke tare. Da suka ci gaba da tafiya sai ya ga sun doshi wani gida, kuma da gani ka san gidan sarauta ne, ashe sarkin garin ne ya fita shan iska. Daman yakan fita bakin rafin nan jefi-jefi ba tare da dogarai da 'yan rakiya ba. Bayan sun isa fada, jama'a sun zo sun yi gaisuwa. Sai sarki ya ce a gaya wa duk manyan gari da attajirai da sarakuna da talakawa, duk wanda yake da iko ya zo, za a sa 'yar sarki lalle domin ta yi miji. Da aka taru, sarki ya nuna yaron nan ya ce a shaida ya ba yaron babbar 'yarsa. Bayan an yi biki, sai yaro ya nemi izinin sarki domin ya kai matarsa garinsu mahaifansa su ganta. Sarki ya amince, ya haɗa musu goma na arziki. Yaro mai sanda ya ɗauki matarsa da dukiya mai tarin yawa da 'yan rakiya suka kama hanyar garinsu har suka isa gida lafiya. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, to tun da muna da sauran lokaci, bari mu ɗora da wannan tatsuniyar. Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce akan Umbajila da wani dodo. Akwai wani ƙaramin ƙauye da yake kusa da wani daji mai cike da dodanni. Ɗaya daga cikin dodannin ya matsawa mutanen wannan ƙauyen, yana kama su yana bautar da su. Yakan fita ɗibar kayan miya duk ranar Asabar. Saboda haka mutanen ƙauyen suka daina fita ɗibar kayan miya a ranar da dodon nan yake fita, domin kada ya kama su ya mayar da su bayi. Mutanen da ya kama ne sukan dafa masa abinci da sauran wahalhalun gida da na yau da na kullum. Ana nan cikin haka shekara da shekaru, sai wata rana wata yarinya, wai ita Umbajila, ta ƙudurce a zuciyarta za ta je ɗebo kayan miya a ranar da dodon nan yakan je, wato ranar Asabar. Sai ta gaya wa mahaifiyarta cewa za ta tafi. Da mahaifiyar nan tata ta ji abin da take cewa, sai ta dube ta ta ce, "Kada ki je, domin ranar Asabar dodo yakan je ɗiban kayan miya, idan kin je zai kama ki." Umbajila ta cibire ta ce da mahaifiyarta, "Ni dai ke man addu'a, lallai kam sai na tafi." Haka dai ta haƙura ta ƙyale ta, ta ɗauki ƙwarya ta shiga dajin nan da mutanen ƙauyen kan je neman kayan miya. Tana cikin cirar ganyen lalo da ayayo da karkashi da barkono da sauran kayan miya. Kwatsam sai ta ji motsi a bayanta. Kafin ta juya sai ta ji dodo ya cafke ta. Tana ganinta a hannun dodo sai ta fashe da kuka. Da ya ga ta fara kuka sai ya ce mata, "Ki daina kuka, idan kin yarda za ki aure ni, ba zan cinye ki ba." Ba tare da wata gardama ba Umbajila ta ce da dodo, "Na yarda in aure ka." Shikenan dodo ya kai ta gidansa ya ajiye ta, ya ce daga wannan rana ba zai ci abincin da bayi suka dafa masa ba, sai wanda amarya ta dafa masa. Duk sanda dodo ya je farauta ko yawace-yawacensa ya dawo, da ya iso kusa da gida sai ya fara waƙa yana cewa, "Umbajila matata, Umbajila amaryata, Umbajila ina tuwo." Ita kuma da ta ji sai ta amsa masa da cewa, "Dodo mijina, ga tuwon can bakin randa, ga furen can bakin randa, ga ruwan shanka bakin randa." Haka dai suka ci gaba da zama da dodo. To dama dodo yana da wata hatsabibiyar kaza a gidansa. Wata rana ya tafi yawo sai Umbajila ta haɗa kayanta za ta gudu. Da kaza ta ga alamar za ta gudu sai ta kira dodo ta ce masa, "Dodo, dodo, za ta gudu." Nan da nan ya dawo gida ya ce, "Na ji labarin za ki gudu." Sai ta yi masa murmushi ta ce, "A'a, na shanya kayana ne, kuma yaya zan yi in gudu in bar mijina?"
Da ya ji haka sai ya ce, "Yauwa matata, na san ba za ki gudu ba." Sai ya fita harkokinsa. Kullum idan Umbajila ta yi ƙoƙarin gudu, sai kazar nan ta fallasa ta. Ran nan dai sai ta zauna ta kama kuka. A daidai lokacin da ta san cewa dodon nan ya kusa dawowa. Da ya shigo gida ya tarar da ita tana kuka, sai ya ce mata, "Me yasa kike kuka, matata?" Sai ta amsa masa da cewa, "Ina so in ci kaza ne, kuma na san ba ni da wanda zai bani ita sai kai." Nan take sai ya ce da ita, "Yanzu saboda wannan ne kawai kike kuka?" Ta ce, "Eh, saboda haka ne." Sai ya ce, "To daina kuka, in dai haka ne zan yanka miki wannan kazan." Sai ko ya kama kazan nan mai fallasa ya yanka, suka cinye. Bayan sun cinye, sai dodo ya fita farauta, ita kuma ta shiga haɗa kayanta za ta gudu. Sai gashin kazar nan ya kira dodo ya ce, "Dodo, dodo, dawo gida, matarka za ta gudu." Tana jin haka sai ta shiga ɗaki ta ɓarke da kuka. Can dodo ya iso gida ya tarar da matarsa tana sharar kuka. Sai ya nemi jin abin da ke damunta. Ta amsa masa da cewa, "Ba na son ganin gashin kazan nan ne a gidan nan." Da jin haka sai ya tattara gashin kazar nan ya ƙone, ya sa bayinsa suka kwashe tokar, suka kuma kankare jikinta daga wurin da aka yanka ta. Washe gari da dodo ya fita yawonsa, sai Umbajila ta kwashe ‘yan komatsanta ta gudu gidansu, ta kuɓuta daga sharrin wannan dodo. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, da fatan ana ilmanta da waɗannan tatsuniyoyi. A madadin cibiyar Dr. Bukar Usman wacce ta wallafa wannan littafi, sai jami'in da ya haɗa mana sautin shirin Abubakar Abdulaziz, ni Aminu Jibril Gwadabe ke mana fatan alkhairi.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Yara yara,
Iye iye.
Gata nan gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce akan wata makauniya da ɗanta. A wani ɗan ƙauye da ke yamma da dajin Kurege, akwai wani manomi da matarsa makauniya. Suna cikin zama irin na rufin asiri, sai Allah ya yi masa cikawa. A lokacin kuwa tana goyon jaririn mai suna Zama. Uwar tasa kuwa ta sha wuya wajen renonsa. Kullum sai ta je ta yo bara kafin ta ciyar da kanta da wannan yaro nata. Mijin nata kuma bai bar dukiyar komai ba, sai shanu guda biyu kawai wanda Zama zai gada. Ita kuma mace ce mai tsinkaye da riƙon amana. Sai ta kai waɗannan shanu wani garke a rugar wasu Fulani da ke kusa da ƙauyensu. Ta yi haka ne da nufin kiwata su, idan yaron ya girma kuma shanun sun yaɗu, ta nuna masa abin da mahaifinsa ya bar masa. Kuma duk abin da ɗan nata yake so, takan je ta barato ne domin ta biya musu buƙatunsu. Sannan a hankali yaro yana girma har ya kai ga ya isa aure. Wata rana bayan sun ci abincin dare, sai uwar nan ta kira shi ta ce, "Zama, dama jira nake idan ka yi hankali sosai, in danƙa maka Abin da ka gada daga mahaifinka. Amma na kai su garke ne a ragar wasu makiyaya. Da ya ji lafazin mahaifiyarsa sai ya tambaye ta, "Umma, menene kuma wani irin abu ne?" Sai ta amsa masa da cewa, "Shanu ne guda biyu wanda mahaifinka ya bar maka, amma ban sani ba ko ya zuwa yanzu sun kai ga ƙaruwa." Sai ta ce, "Yanzu zan je in nuna maka inda suke." Sai ta kama hannunsa ta ce, "Mu je inda aka kai shanun, mu jiyo labarin ko yanzu me ke tafiya." Ta yi masa kwatancen hanya da za su bi, suka kama hanya har suka isa. Mai garke ya yi musu maraba, suka gaisa kamar yadda ya kamata. Sai makauniya ta yi mai bayanin shanun da ta kawo masa kiwo tun shekarun baya da suka wuce. Sai mai garke ya ce, "Ƙwarai kuwa haka aka yi. A yanzu shanu guda biyu sun hayayyafa, domin kuwa har sun kai guda 20." Da ta ji haka sai ta yi masa godiya, ta ce da shi, "To ga magajinsu ya kawo ƙarfi, buƙatu sun taso, shi ya sa ma muka zo domin mu kora su." Nan mai garke ya ware musu shanunsu, suka kama hanya zuwa gida. Zama yana kora su har suka isa masaukinsu. Bayan sun ɗan huta da kwana 2, sai uwar ta ce da Zama, "Ya kamata yanzu ka yi aure, domin ina so in sami jikan da zan rinƙa wasa da shi." Sai Zama ya ce da ita, "Ni ma ina so in yi aure, to amma fa ni ba zan yi aure a wannan ƙauyen ba, sai dai daga birni." A kwana tashi wata rana sai Zama ya shiga birni, ya je kasuwa, sai ya tarar an sa wata kyakkyawar yarinya a gaba, makaɗa na ta cashewa, ana yi mata kirari da waƙe-waƙe. Sai ya tambayi wani ɗan kallo domin jin ko menene ke faruwa. Zama ya ce, "Me yasa aka kewaye wannan yarinya mai kyau haka kamar aljana, ana yi mata kiɗa har da waƙa?" Sai wannan ɗan kallo ya amsa mashi da cewa saboda kyawunta ne mahaifiyarta ta ce duk wanda yake son ta da aure sai ya ba da dukiyarsa gabaki ɗaya wacce ya mallaka kafin ya aure ta. Kuma duk masu dukiyan garin nan su duka sun kasa yin haka. Da Zama ya ji haka sai ya yi tsaki ya ce, "Ai kuwa ni zan aure ta." Sai ya matsa kusa ya sa aka yi shela, aka ce, "Hey!" Taro gaba ɗaya ya yi tsit domin sauraron abin da Zama zai faɗa. Zama sai ya buɗe baki ya ce, "A gaya wa uwar wannan yarinya cewa ni zan aure ta, kuma zan ba da dukkan dukiyana da na mallaka." Jin haka ke da wuya sai wani daga cikin dangin wannan yarinya ya taso ya tambaye shi ya ce, "To me ka mallaka?" Sai Zama ya ce, "Ina da riƙaƙƙun shanu har guda 20." Sai dangin yarinyar nan suka ce, "To ka je ka kawo su, har in ka kawo su mu kuma za mu baka ita." Da Zama ya ji haka, sai kurum a cikin ɗoki ya koma gida ya gaya wa mahaifiyarsa cewa ya sami wacce zai aura. Uwar ta ce, "Na ji, to amma wani irin sharaɗi suka gindaya maka?" Sai Zama ya ce, "Sun ce sai na ba su dukkanin dukiyata kafin su bani ita." Mahaifiyar Zama da farko ta yi murna sakamakon ɗanta ya sami abin aure. To amma kuma daga baya sai ta ɗan yi wani tunani kaɗan, sai ta ce, "Kai ɗan nan, wannan fa shi ne iyakar abin da ka mallaka. Anya, Idan aka yi haka fa ina tunanin babu hikima a ciki, domin kuwa kada mu zo mu yi ƙurungus, babu komai wanda zai rage mana. Wannan magana dai bata shigi yaron ba, sai kawai ya ce shi fa ai ya riga ya ƙuduri sai ya auri wannan yarinya. Nan take sai uwar ta ce, to shi kenan, ka yi duk abin da kake so. Zama ya ƙi bin umarnin wannan mahaifiyar tashi, ya tashi ya kwance shanu ya kora su gidan iyayen wannan yarinya da zai aura. Suka karɓa suka kuma ba shi yarinyar, aka ɗaura aure, ya ɗauki matarsa ya kai ta gidansu. Ya je kuma ya sanar da mahaifiyarsa, ita kuma ta ce da shi, ai ya kamata ka kai ni in yi mata barka da zuwa. Bai yi wata wata ba, sai ya kama sandarta ya kai ta har ɗakin amaryar. Amma ita wannan amarya da ta ga mahaifiyar Zama makauniya ce, sai ta ƙi ta yi mata magana. Ta nuna cewa ai ita ba ta yin magana da makafi. Uwar kuma ba ta nuna damuwa akan halayar surukan tata ba, saboda haƙurin da Allah ya bata. Ana nan bayan 'yan kwanaki sai amaryar Zama ta ce, ni fa na gaji, ba zan iya ci gaba da girki a gidan nan ba. Sai ya ce, to yaya kike so a yi? Ta buɗe baki ta ce da shi, mai dafa abinci nake so ka kawo min. Da ya ga matarsa ta kafe akan haka, sai ya gaya wa mahaifiyarsa. Ita kuma mahaifiyar saboda haƙurin da take da shi, sai ta ce ba komai, ni zan ci gaba da dafawa. Ai idan baka manta ba, ai dama tun kafin ta zo ni nakan dafa. Haka ta ci gaba da yi musu girki, surukar nan tata kuwa ta ci gaba da zaman ƙwambo a cikin gida. Ana nan sai wata rana matar Zama ta tambayi mijin nan nata inda ya samo shanun da ya kai gidansu, kuma wanda suka ba shi dama har ya aure ta. Nan dai Zama ya kwashe labarin yadda ya ci gadon mahaifinsa ya gaya wa wannan mata tasa. Da ta ji haka sai ta ce, tabbas na tabbatar da baka da wayo. Ai mahaifiyarka cutanka ta yi, domin kuwa ta ɓoye sauran shanu. Yanzu kawai ka je ka bincike ta da kyau, za ta gaya maka inda sauran shanunka suke. Jin haka sai ya sa nan da nan Zama ya tashi ya je ya sami mahaifiyarsa, ya fara yi mata magana na rashin ladabi, wai sai ta fito masa da sauran shanunsa. Ita kuma mahaifiyar tasa sai ta ce, haba ɗan nan, ban ɓoye maka komai ba, ka tuna fa su kansu waɗannan baka san da su ba. Haka dai Zama ya yi ta yi wa mahaifiyarsa rashin ladabi har tsawon wasu kwanaki. Da matar Zama ta ga bai yi wa mahaifiyar tasa wulaƙancin da matsala za ta shiga tsakaninsu ba, sai ta ce da shi, ni fa zan koma gidanmu domin na gaji da zama da makauniya a gidan nan. Yanzu lallai a cewarta sai Zama ya san yadda zai yi da mahaifiyarsa. Sai ya ce, kada ki damu, yanzu faɗi yadda kike so a yi da ita. Jin haka fa ya sa ta yi murmushi, ta ce, ina son ka kai ta cikin jeji inda kuraye suke shan ruwa, sai ka ce da ita ta jira ka, kai kuma sai ka gudo gida. Washe gari sai ka je ka kwaso ƙasusuwanta bayan kuraye sun cinye ta. Daga nan sai ka gaya wa mutane cewa ta yi ɓatan kai ne a jeji, kuraye suka cinye ta. Sai ya ce mata, idan na yi haka za ki haƙura da komawa gidanku, za ki ci gaba da zama da ni? Sai matar nan ta ce ƙwarai kuwa. Ta dube shi ta yi murmushi. Zama ya tashi kai tsaye ya tunkari mahaifiyarsa, ya ce mata, Umma, yanzu na yi wani tunani, ina son ki zo mu je in kai ki inda za ki sami maganin ciwon makartanki. Nan take sai mahaifiyar nan tasa ta nuna godiya, ta fara shiri a cikin murna, suka kama hanyar daji har suka kai tsakiya inda kurayen nan kan taru Ya ajiye ta a gindin wata bishiya. Yara yara, to saboda halin lokaci za mu dakata a nan, in ya so sai mu ɗora a tatsuniyarmu ta gaba. A madadin cibiyar Dr. Bukar Usman wacce ta wallafa wannan littafi, sai jami'ar da ta haɗa mana sautin shirin Asabe Agnes Silvanus. Ni Aminu Jibril Gwadabe ke mana fatan alkhairi. Yara yara!
Iye iye!
Gata nan, gata nan ku!
Tazo mu ji ta!
Gata gata nan ku. Tazo tazo mu ji ta. Gata gata nan ku. Tazo tazo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau ci gaba ce akan tatsuniyarmu ta jiya. Yara yara, idan ba ku manta ba, a jiya mun tsaya ne inda wannan yaro ya ɗauki mahaifiyarsa ya kai ta cikin ƙurƙurmin dajin kuraye ya ajiye ta. Yanzu za mu ɗora. Ya ce da ita, "Zauna nan, ni kuma zan je neman wani ice da za a haɗa maganin. Idan ban dawo ba, kada ki motsa daga nan." Ta ce da shi, "To, na gode Zama, ka kyauta tunda ka kawo ni gidan masu magani." Shi ko bai ma damu da godiyar da take yi masa ba, sai kawai ya kama hanya ya koma gida, ya baro ta a wannan dajin. Ita kuwa ta zauna tana jiran sa har dare ya yi. Idan ta ji motsi sai ta ce, "Zama ne? Ka dawo ne?" Sai can ta ji kukan kura a bayanta, amma ba ta razana ba. Wannan dajin kuma bayan kuraye da sauran namun dajin da ke ciki, akwai aljanu a wurin da yawa. Aljanun ne ma suka zagaye ta, suna mamakin abin da ya sa ta zo wannan wuri mai hatsari haka. Can sai ɗaya daga cikin aljanun nan ya rikiɗa, ya zama mutum, ya ce mata, "Ke baiwar Allah, me ya kawo ki nan?" Sai ta buɗe baki ta ce, "Ɗana ne Zama ya kawo ni don neman maganin makantar nan tawa." Sai aljanin nan ya ce, "A'a, nan fa mutane ba su zuwa, domin tsakar daji ne, amma ki bari zan taimake ki yadda za ki koma gida." Sai ta ce, "A'a, ɗana ya ce in jira shi a nan, idan na tafi zai yi min faɗa, gara in jira shi, ai na san zai same ni." Da tausayi ya kama aljanin nan sai ya gaya mata cewa za su warkar mata da makantar nan. Kamar da wasa da suka yi wani ‘yan siddabaru irin tasu, sai kawai ta fara gani, buɗe idonta bai sa ta yi niyyar tafiya ba. Har gari ya waye ta farka daga barcin da ta yi, ta shiga jiran ɗanta. Kafin ya zo sai ta ga shanu masu yawa garke-garke. Sai ta tambayi wannan aljani da ya rikida ya zama mutum, ta ce masa, "Waɗannan shanun fa na wane ne?" Sai ya ce da ita, "Ai naki ne, duk mun ba ki kyauta." Makauniyar nan tana zaune can sai ga Zama ya iso, kuma ya zo ne don ya kwashe ƙasusuwan mahaifiyarsa, saboda ya tabbatar da cewa a wannan lokaci kuraye sun riga sun cinye ta, babu abin da ya rage. Maimakon haka sai kawai ya ji an kira shi daga nesa, saboda jikinta ya bata cewa ɗanta ne, ko da yake dama bata taɓa ganinsa ba sai wannan rana. Har ya juya zai gudu sai ta ce, "A'a, kada ka gudu, mahaifiyarka ce." Da ya isa kusa da ita sai ta kwashe duk labarin abin da ya faru tsakaninta da wannan mutumi da ya taimake ta. Ga idanu sun samu kuma ga shanu. Zama ya kore shanu, shi da mahaifiyarsa suka koma gida.
Zuwansu gida ke da wuya, matarsa ta gan shi da garken shanu, kuma ga mahaifiyarsa tana gani raɗau, sai haushi ya kama ta. Shi kuma Zama ya kwashe labari ya gaya mata. Jin haka da wannan mata ta Zama ta yi, sai ya sa ta ce ita ma dole ne sai Zama ya je shi ya ɗauko mahaifiyarta ya kai ta wannan dajin idan yana son zama da ita. Nan take sai Zama ya ce, "To, zan yi duk abin da kike so saboda ina son ki." Bayan kwana 3 da dawowar uwar Zama gida daga wannan dajin mutuwa, matarsa ta tafi garinsu ta ɗauko mahaifiyarta domin ita ma wai a kai ta can domin ta samo shanu. Haka kuwa aka yi, ya ɗauke ta ya kai ta daji, ya baro. Da ta ji kukan kura na farko sai ta kiɗime, ta kama ihu, ta tsure, nan take kuwa kuraye suka far mata suka cinye ta. Da gari ya waye, Zama da matarsa suka kama hanyar daji domin su koro shanun mahaifiyar matarsa. Amma da suka je inda suka kai ta, sai suka tarar sai ƙasusuwa. Kuraye sun cinye ta kuma ba shanu. Ɓatan ɓakatantan. Alhaki dama ai kwikwiyo ne. Tun daga dajin nan matar Zama ta kama kukan baƙin ciki, ta kasa ma komawa gida. Sai ta je ta tare a ƙarƙashin wata bishiyar kurna tana ta sharan kuka. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, tunda muna da sauran lokaci, bari mu ɗora da wannan tatsuniyar. Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce akan sarkin maƙera da wani dodo. A wani ɗan ƙauye an yi wata mata mai ‘ya'ya biyu, mace da namiji. Sunan namijin Fugo shi ne Wa, ita kuma macen sunanta Awa, ita ce ƙanwa. Shi Fugo maƙeri ne. Ana nan sai wata rana wani mutum daga wani gari mai nisa ya zo ya ce yana son ya auri Awa. Sai aka yarda aka ba shi ita. Bayan an gama biki sai ya ɗauki matarsa suka tafi garinsu, wanda ba a bin hanyar zuwa wannan gari da rani saboda akwai wani dodo da kan tsare hanyar ya cinye matafiya duk lokacin rani. Amma kuma da damina sai ya ɓoye. Ana nan, ana nan, sai wata rana da damina Fugo ya je garin ƙanwarsa Awa don ya gaishe su. Bayan ya dawo da rani sai mahaifiyarsu ta rasu. Kuma ana so a aika wa Awa garin da take aure, to amma ba hali saboda a cikin rani ne. Kowa yana tsoro kada ya bi hanyar dodon nan ya cinye shi. Ana cikin neman mai zuwa sai kurciya ta ce za ta je ta gaya wa Awa wannan saƙo. Sai ko aka ba ta saƙon ta tashi sama, ba ta sauka ko ina ba sai akan ɗakin Awa. Awa na kwance a ɗaki sai ta ji kurciya tana waƙa tana cewa, "Awa, Awa, ki bar bacci, ga uwarki can na bacci, tun shekaran jiya sam ba ta farka ba, maza tashi dakan gero." Jin haka sai ta fito ta saurara da kyau, ta fahimci lafazin waƙar da kurciya take yi. Sai ta fashe da kuka har da kururuwa. Da mijinta ya ji sai ya shigo ya tambaye ta abin da ya faru. Sai ta ce an aiko mata da rasuwar mahaifiyarta ne. Da ya ji haka sai ya ce, "To, gashi hanya ba za ta biyu ba, yanzu yaya za a yi?" Duk da cewa Awa ta san dodo yana hanya kuma tabbas idan ta bi hanyar zai cinye ta, sai ta ce ita kam lallai sai ta je ta gano kushewar mahaifiyarta tunda ba ta daɗe da rasuwa ba. Namijin Awa ya lura lallai ta tsaya kai da fata sai ta je, sai ya ce mata, "To, shi kenan, sai mu yi wata dabara, mu yanka miki shanu, mu raba su gida bakwai. Idan dodo ya taso zai cinye ki, sai ki jefa masa kashi ɗaya. Da haka har ya ƙoshi, ke kuma ki isa gida. Sai Awa ta ce, "To, na gode maigida." Aka kama shanu aka yanka, ya sa aka kasa mata nama gida bakwai, aka zuba wa Awa a cikin masaki. Da ranan da aka sa ta zo, sai ta kama hanya ɗauke da masakin naman nan. Tana cikin tafiya a daji, sai dodon nan kwatsam ya ɓullo. Yana tafiya yana waƙa yana cewa, "Maraba lale, maraba lale, wannan mata maraba lale, ina za ki je ne? Gaya mini inda za ki je." Dodon nan baƙi ne ƙirin, ga gashi duguzum, abin gwanin ban tsoro. Idan ya buɗe baki sai tururi ke fita, amma Awa ba ta tsorata ba. Sai kawai ma ta mayar masa da waƙa tana cewa, "Ni Awa, ni Awa, zan je makokin mutuwa ce, mutuwar uwata ce, zan je kai kayan mutuwa ce, mutuwar uwata ce, zan je kai kayan miya ne." Sai dodo ya matso kusa da ita ya ce, "Buɗe in gani menene a ciki." Da ta buɗe masaki ya ga naman sa ne, sai ya ce, "Ko dai ki bani ko in haɗiye ki." Sai ta ce, "Idan ka haɗiye ni zan yi maka kuka." Sai dodon nan ya ce, "Ki yi kukan mu ji." Sai ta ce, "Wayyo, wayyo, wayyo, gari ya yi zafi, wayyo uwata ba ta nan, wayyo uwata ta tafi." Tana gama wannan waƙa sai ta ɗauki yankan nama ɗaya ta jefa masa. Da ya tsaya yana ci, sai ta kama hanya tana sauri. Kafin ya cinye ta yi nisa. Da ya cinye sai ya sake bin ta ya sha gabanta. Ya kama waƙa, ita kuma sai ta mayar masa. Duk sanda ta jefa masa naman nan sai ta fara gudu, shi kuma ya ɗauki naman nan ya tsaya ya cinye. Da ya cinye sai ya sake binta. Haka suka rinƙa yi har naman nan ya ƙare, ba ta isa inda za ta kai ba. Ta kama gudu, shi kuma da ya cinye nama sai ya bi ta. Da ta ga dai ya kusa kamo ta, sai ta hau bishiya, shi kuma ba zai iya hawa bishiyan ba, sai ya tsaya a ƙarƙashin wannan bishiya. Can sai ya ɗaga kai ya ce da Awa, "Ki sauko in cinye ki." Ita kuma ta rasa yadda za ta yi, sai kwatsam ga kurciya ta sauka akan wannan bishiya. Sai Awa ta ce da ita, "Idan na aike ki wurin yayana, me za ki ce da shi?" Sai kurciya ta ce, "Zan ce da shi, Fugo, kana maƙera kana ƙira, amma ƙanwarka tana can akan bishiya, dodo zai cinye ta a dokar daji." Kash, lokaci ya yi mana halinsa. Yara yara, za mu dakata a nan, in ya so a tatsuniyarmu ta gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin cibiyar Dr. Bukar Usman wacce ta wallafa wannan littafi, sai jami'ar da ta haɗa mana sautin shirin Asabe Agnes Silvanus. Ni Aminu Jibril Gwadabe ke mana fatan alkhairi.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Yara yara.
Iye iye.
Gata nan, gata nan ku.
Ta zo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau ci gaba ne akan tatsuniyarmu ta jiya. Yara yara, idan ba ku manta ba, a jiya mun tsaya ne inda kurciya ta je ta samu Fugo a maƙera take gaya masa cewa ga ƙanwansa can a ƙarƙashin bishiya, aljani zai cinye ta a cikin daji. Yanzu za mu ɗora. Sai Awa ta ce da kurciya, "Yauwa, haka za ki je ki faɗa masa.
Nan take kurciya ta tashi sama, bata tsaya ko ina ba sai kan bishiyar da ke kusa da maƙerar Fugo. Da saukarta ta fara waƙa tana maimaita saƙon da aka aiko ta da shi. Da ya ji waƙa sai ya ɗaga kansa sama, ya ga kurciya, ya kuma fahimci abin da take faɗa. Sai ya shiga shiri domin bai ga ta zama ba, saboda dodo zai kashe masa ƙanwa. Ya ɗebi makamai iri-iri waɗanda yake ƙerawa, kamar masu, kwari da baka da takubba da sauransu. Ya kwance karnukansa guda 10, sai ya ce da kurciya ta tashi sama, zai bi ta har ƙarƙashin wannan bishiya da dodo ya tsare masa ƙanwa. Haka Fugo ya kama hanya, kurciya na yi masa jagora. Idan ya saki hanya sai ta yi waƙa, shi kuma ya bi inda ya ji muryarta, har dai suka isa. Suna zuwa sai suka tarar da dodo a wannan inuwar bishiya yana barci. Ba tare da jinkiri ba sai Fugo ya zaro kibiya ya ɗirkawa wannan dodo. Kafin ya farga sai Fugo ya yi masa ruwan kibiyoyi kamar guda 20. Da ya farka, kafin ya watsake, Fugo ya jefa masa kamar guda tara, amma duk da haka da ya watsake sai aka ji yana cewa, "Kai, wani cinnaka ne yake damuna?" A nan ne sai Fugo ya zaro wasu kibiyoyi masu dafi, ya dinga ɗana su yana sakarwa wannan dodo ɗaya bayan ɗaya a idonsa na dama. Nan take idonsa ya tsiyaye. Kafin ya san abin da yake ciki, Fugo ya sake auna ɗaya idon, kuma ba kuskure ya same shi, shi ma nan take ya tsiyaye. Dodo ya zama baya gani. Tuni dafin kibiyar nan ya bi jikin dodo, har ya zamanto ba zai iya tashi ba, sai Fugo ya ce da Awa ta sauko. Nan ne sai dodo ya ce, "Ki sauko in cinye ki." Da Fugo ya ji haka sai ya zara takobi, ya sassara dodo, ya yi masa gunduwa-gunduwa. Awa tana gani, amma da ta yunƙura za ta sauko, sai guntayen naman dodo su ce, idan ta sauko za su cinye ta. Da Fugo ya ga haka sai ya sa karnukansa suka cinye naman dodon nan gaba ɗaya, sannan ya ce ƙanwarsa ta sauko. Da ta miƙo ƙafanta za ta sauko, sai ƙasusuwan dodon nan su ce, idan ta sauko za mu cinye ta. Sai ya sake sa karnukansa su cinye ƙasusuwan. Daga nan kuma ta sake miƙo ƙafanta za ta sauko, sai busasshen jinin dodon nan da ke ƙasa ya ce, ta sauko in cinye ta. Daga nan dai sai Fugo ya sa karnukansa suka gwaigwaye jinin da ya yi kasko a ƙasa. Har dai suka tabbatar babu komai a wurin, sai ya ce da ƙanwarsa ta sauko. A nan ne fa ta sauko lafiya. Ya sa ta a gaba suka kama hanyar gida. Nan da nan labari ya bazu cikin gari cewa Fugo sarkin maƙera ya kashe dodo, kuma hanya ta yi lafiya rani da damuna, babu sauran fargaba. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, tunda muna da sauran lokaci, bari mu ɗora da wata tatsuniyar. Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce akan 'yar mowa da 'yar bora. A wani gari an yi wani mutum mai mata biyu da 'ya'ya biyu, 'yan mata, ɗaya sunanta 'yar mowa, ɗayar kuma sunanta 'yar bora. Suna nan ran nan sai mijinsu ya rasu. Bayan ɗan wani lokaci kuma sai uwar 'yar mowa ita ma ta rasu, ta bar uwar 'yar bora kaɗai. To dama kafin ta rasu ta kira kishiyarta inda ta ce mata, "Don Allah ga amanar 'yata nan, ki kula da ita." Sai ta ce, "To." To amma tana rasuwa sai uwar 'yar bora ta fara ganawa 'yar mowa azaba. Kullum ita ke yin hidimar gida, ba ta da lokacin hutawa. Wata rana da gari ya waye sai aka ga 'yar bora ta yi fitsarin kwance, amma sai uwar 'yar bora ta ce, ai 'yar mowa ce ta yi wannan fitsari. Saboda haka ta matsa mata sai ta je ta rafin Bagaja ta wanke shimfiɗar da aka yi wa wannan fitsari. To sai dai shi wannan ruwan Bagaja ruwa ne wanda yake cin mutane, amma tun da ba yadda ta iya sai ta ɗauki shimfiɗar nan ta kama hanyar wannan rafi. Tana cikin tafiya a daji, da ta ga rafi sai ta kama waƙa Tana cewa, "Kogi, kogi, ko kai ne ruwan Bagaja, Bagajar ƙauye da 'yar sarki da 'yar bora ta yi fitsari, aka ce ni ne sai na wanke a ruwan Bagaja." Sai kogi ya ce, "Ni ba ni ne ruwan Bagaja ba, ni ruwan madara ne. Idan za ki zauna kuma to ki zo ki sha." Sai ta ce, "A'a, na gode." Sai ta ci gaba da tafiya. Can sai ta tarar da wani ruwan, sai ta sake maimaita wannan waƙar da ta yi da farko. Sai kogi ya ce mata shi ruwan zuma ne, idan tana so to ta zauna ta sha. A nan ma ta ce ta gode. Ta ci gaba da tafiya, sai ta tarar da kogin shinkafa da kaji. Sai ta rera waƙar nan, kogi ya ce mata, "Ni kogin shinkafa ne da kaji, idan kina so sai ki zauna ki ci." A nan ma ta yi godiya, ba ta ci ba, ta kama hanya ta ci gaba. Jim kaɗan kuma sai ta tarar da ruwan jini. Bayan ya ji bayaninta a cikin waƙa, sai ya ce, "Ni ba ruwan Bagaja ba ne, ruwan jini ne. In za ki sha to." Sai ta ce ta gode, ta ci gaba da tafiya. ‘Yar mowa dai ba ta gaji ba, ta ci gaba da tafiya har ta tarar da wani ruwan. Da ta yi irin wannan waƙar da ta saba, sai ya ce, "Ni ne ruwan Bagaja, amma ke kuwa wannan yarinya me ya kawo ki wurina inda ba a zuwa?" Sai ta feɗe masa biri har wutsiya akan abin da ya faru da irin halin da take ciki bayan rasuwar mahaifiyarta. Da ruwan Bagaja ya je sai ya ce, "To ai sai ki wanke a nan." Nan take ta yi godiya, ta tsuguna ta wanke shimfiɗa, amma kafin ta gama har dare ya yi. Da ta gama ta tashi za ta tafi, sai kuma ga hadari ya taso, amma kuma babu wurin fakewa. Can sai ta hango wata 'yar bukka, ta ko nufi wurinta ta fake, tana zaune a ciki, sai ta ga wata fitila ta kunna kanta da kanta. Mamakin wannan abu ya kama ta, sai kuma ta ga cinya a gefe ɗaya. Kafin ta gama mamaki, sai kuma ta ga kai shi kaɗai a gefen cinya yana motsi. Sai cinya ta ce da ita, "Kai yana yi miki maraba." Can kuma sai cinya ta yi nata motsin, sai kai ya ce da ita, "Cinya ma na yi miki maraba da zuwa." Duka dai yarinya tana amsawa da cewa, "Na gode da wannan maraba." Suna nan zaune sai kai ya yi wani motsi, sai cinya ta ce da yarinyar, "Wai yunwa yake ji, ki ɗauki wancan kwanon ki bashi abinci." Ba tare da wani musu ba, ‘yar mowa ta tashi ta zuba masa abinci. Ta zauna kusa da shi da abincin a kan cinyarta har ya ci ya ƙoshi. Sai ya sake yin wani motsin, sai cinya ta ce da yarinyar nan, "Wai ki bashi ruwa." Nan da nan ta bashi ruwa. Suna zaune haka can sai ga wani wabcecen kumurcin maciji ya shigo, amma kuma bata ji tsoro ba. Jim kaɗan sai ta ga macijin ya fara amar ƙwayaye, ya amayar da uku ƙanana. Daga baya ya yi aman wasu manya guda uku. Da ya gama sai cinya ta yi wani motsi, sai kai ya ce, "Wai idan gari ya waye za ki tafi, ki zaɓi ƙwayayen nan guda uku ki tafi da su, kuma kada ki fasa sai kin isa kusa da garinku." Ta ce, "To, na gode Allah, Allah ya kai mu goben lafiya." Da gari ya waye sai ‘yar mowa ta tsuguna ta zaɓi ƙwayaye guda uku, amma kuma ƙanana ta zaɓa, ta kama hanya tiryan-tiryan ta doshi garinsu. Da ta isa bayan gari sai ta fasa ƙwai ɗaya, sai ta ga ingarman doki da adon kayan ƙawa da sauran kayan alatu iri-iri. Da ta fasa ƙwai na biyu kuma sai ta ga 'yan mata guda 10 suna ɗauke da kayan ado da kayan sawa iri-iri. Da ta fasa ɗayan sai ta ga dukiya har da gida ƙerarre da duk abin da za a nema don jin daɗin duniya. Sai ta yi godiya ga Allah ta taka ta hau dokin nan, ba ta tsaya ko ina ba sai ƙofar gidansu. Da kishiyan uwar da 'yar bora suka ganta da dukiya da kwalliya kamar sarauniya, sai kishiyar uwar ta nemi sanin yadda ta sami wannan abu. A nan ta ba ta labarin zuwanta ruwan Bagaja har zuwa inda ta fasa ƙwayayen nan Guda uku. Sai uwar 'yar bora ta ce ita ma sai 'yarta ta je washe gari ita ma ta samo nata rabon. Washe gari tun da duku-dukun safiya uwar 'yar bora ta tura ta wai don ta je ta wanke shimfiɗa a ruwan Bagaja, ita kuwa ta kama hanya. Da ta je ruwan madara sai ta yi waƙa kamar yadda 'yar mowa ta yi. Sai ruwan ya ce, "Ni ruwan madara ne ba ruwan Bagaja ba, amma idan kina so ki zo ki zauna ki sha." Sai ta ce to. A nan ta zauna ta sha madara har sai da ta ƙoshi. Ta tashi ta ci gaba da tafiya, ko godiya ma ba ta yi ba. Da ta tarar da rafin shinkafa da kaji, sai ta yi masa waƙa, sai shi ma ya ce da ita, "Ni ruwan shinkafa ne ba ruwan Bagaja ba ne, idan kina so sai ki zauna ki ci." Sai 'yar bora ta ce, "Ai ko baka faɗa ba, ci zan yi." Sai ta zauna ta ci har ta ƙoshi, ta samu ruwa ta kwankwaɗa, ta ci gaba da tafiya. Ta isa inda ruwan jini yake, sai shi ma ta rera mai waƙa, ya ce mata shi ruwan jini ne ba ruwan Bagaja ba, in za ta sha to sai ta zauna ta sha. Sai ta yi masa gyatsine, ta bugi cinya irin yadda masu tsiwa kan yi, ta ce, "Me zan yi da wani ruwan jini?" Sai ta tofa masa yawu ta wuce. Yara yara, saboda halin lokaci za mu dakata a wannan wuri. In ya so a tatsuniyar tamu ta gaba sai mu ɗora. A madadin cibiyar Dr. Bukar Usman wacce ta wallafa wannan littafi, sai jami'ar da ta haɗa mana sautin shirin Asabe Agnes Silvanus. Ni Aminu Jibril Gwadabe ke mana fatan alkhairi.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Yara yara.
Iye iye.
Gata nan gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau ci gaba ne akan tatsuniyarmu ta jiya. Yara yara, idan ba ku manta ba a jiya, mun tsaya ne inda 'yar bora ta isa ga kogin jini, aka yi mata tayi, ta yi tsaki, ta ce ita me za ta yi da jini, sai ta tofa yawu ta wuce. To yanzu za mu ɗora. Haka dai 'yar bora ta ci gaba har ta kai ga ruwan Bagaja. Da ta tambaya ya ce shi ne ruwan Bagaja, sai shi kuma ya tambaye ta abin da ya kai ta neman wannan ruwa na Bagaja. Sai ta buɗe baki ta ce ta zo ne ta sami irin dukiyar da 'yar uwarta ta samu a nan. Sai ruwan Bagaja ya ce, "To gashi kuwa yanzu dare ya fara yi." Kafin ma ya gama mata magana har hadari ya taso. Da ta hango wata 'yar bukka sai ta je ta shiga ta fake ruwa. Can sai fitila ta kunna kanta a cikin wannan bukka. Tana kunna kanta sai ta ga cinya a gefenta. Can kuma sai ta yi kururuwa. A gefenta kuma sai ga kai ya ce da ita, "Kada ki ji tsoro." Daga nan sai cinya ta yi motsi, sai kai ya ce, wai ya ce sannunki da zuwa. Da ta ji haka sai ta yi tsaki irin wanda ta saba yi wa mutane. Ta ce, "Menene kuma na wata cinya za ta ce tana gaishe ni?" Da cinya ta ji haka sai ta yi motsi, sai ta dubi yarinyar ta ce, "Kai ya ce wai a bashi abinci yana jin yunwa. Ga abinci can ki ɗauko ki bashi." A nan ma sai ta sake yin tsaki ta ce, "Kamar ni in bashi abinci?" Sai ta tashi ta ɗauko abincin. Da ta ga ƙafafun kaji ne da kifi da naman rago da alkaki da nakiya, sai ta zauna ta sa shi a gaba ta cinye. Tana cin wannan abinci sai cinya ta sake yin motsi, shi kuma kai sai ya ce, wai ki ba shi ruwa yana da buƙatan sha.
Nan ma sai ta ce, "Kai, amma fa cinyar nan da raini kike." Da ta ɗauko ruwan sai kawai ta shanye, ta bar kai bai ci ba kuma bai sha ba. Suna nan zaune sai ga wani ƙaton kumurcin maciji ya shigo, sai ‘yar bora ta ƙwalla ihu, maciji ko kula da ita bai yi ba, ya fara aman ƙwai har guda shida, uku manya sauran ukun kuma ƙanana. Sai cinya ta yi motsi, sai kai ya ce, "Wai idan za ki tafi, cinya ta ce ki ɗebi ƙwai guda uku ƙanana, idan kin je ki bakin garinku sai ki fasa." Da ta ji haka sai ta karkace kai irin na marasa kunya, ta ce, "Yau na ji wani abu, ko za ku gaya mini ma in ɗiba? Ai ko ba ku faɗa ba zan ɗiba." Da gari ya waye sai ta ɗebi ƙwayayen nan guda uku, amma maimakon ta ɗebi ƙanana kamar yadda aka ba ta umarni, ina, sai ta zaɓi manya-manya daga ciki ta tafi. Da ta fara 'yan tafiya sai ta ce, "Yanzu wai har ma sai na je gida sannan zan fasa ƙanana? Ba zai yiwu ba." Sai kawai ta ɗauki ƙwan nan guda biyu ta fasa tare gaba ɗaya. Tana fasawa sai ga jakuna da kutare da ƙudaje suna binta. Sai ta fasa na uku, sai ga tarkacen shara da tsummokarai tili-tili. Sai kutaren nan suka ɗora ta akan jaki, suna raka ta tinƙis-tinƙis, da ƙudajen nan na bin su har gida. Da uwar 'yar bora ta ga 'yarta sai ta kama gudu, da 'yar ta ga uwar tata tana gudunta sai ta ce da ita, "Tsaya mana mama, ni ce fa 'yarki." Sai uwar ta ce, "A'a, yau na rabu da ke, ba ni ba ce mahaifiyarki." Sai ta gudu ta bar ta da kutaren nan da jaka da ƙudaje suna ta zagaye gari. Da mutanen ƙauyen kusa da su suka ji labari, suka yi ta tururuwa suna zuwa kallo. Ƙurungus kan kusu. Wannan kenan. Yara yara, tunda muna da sauran lokaci, bari mu ɗora da wannan tatsuniyar. Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce akan wani mutum mai haƙar ramin ɓera. Akwai wani mutum da baya yin aikin komai sai ya fita farauta yana haƙar ramukan ɓeraye. Idan ya kamo ɓerayen, yakan yanka ya yi bandarsu, ya kai kasuwa ya sayar. Wani lokaci yakan fita wannan farauta ne tare da wani maƙwabcinsa, har ma sun shahara kuma sun yi suna, sun goge ƙwarai wajen wannan sana'a tasu. Wata rana shi da maƙwabcin nan nasa sun fita farauta, sai suka ga wani babban rami. Da suka tsaya za su haƙa, sai maƙwabcin nan ya ce, "Wannan fa ni ina ganin ramin kura ne ba na ɓera ba. Mu yi hankali kada mu tono abin da zai cuce mu." Nan take sai wannan maƙwabci mai haƙan ɓera sai ya ce, "Kai dai ka cika tsoro. Idan kai ba za ka iya haƙa ba, ka tafi ka ba ni wuri. Ni na ji na gani, sai na ga abin da ke ciki." Da maƙwabcin nan nasa ya ji haka sai ya tafi abinsa, ya bar shi yana tona ramin nan. Da ramin ya yi zurfi sosai, sai ya sa ƙwaryarsa domin ya kama ɓerayen da ke ciki a zatonsa. Yana nan yana wannan aiki sai ya ji an buge ƙwaryar. Da ya duba sai ya ga ashe kura ce, har ma ta miƙo ƙafanta waje. Nan da nan ya jefar da kayan haƙar ramin nan ya kama gudu. Yana cikin gudun ne ya tarar da wasu manoma a gona, sai ya ce da su, "Don Allah ku taimake ni ku ɓoye ni, ga kura nan ta biyo ni, za ta cinye ni." Da suka ji haka sai suka ce, "A'a, ka yi gaba, ba za mu iya ba." Haka ya ci gaba da gudu har ya tarar da wasu mutane, su ma suna noma. Ya roƙe su da su ɓoye shi, su ma suka ce ya yi gaba. Ya sake yin gaba da gudu har ya tarar da wasu masu noman da baya. Sai ya tsaya, ya ce da su su taimake shi, amma su ma suka ƙi. Ya ci gaba da tiƙa gudun shi.
Har ya hango wata 'yar buka, sai ya matsa kusa da wannan buka ya leƙa, amma sai ya ga ba komai a ciki sai wani kunkuru yana zaune. Sai ya dubi kunkurun nan ya ce, "Don Allah ina mai bukar nan? Ina so ya taimake ni ya ɓoye ni." Nan take sai kunkurun nan ya ce, "Ai ni ne mai bukkar, shigo zan ɓoye ka." Mutumin nan yana jin haka sai ya ce, "Manya ma ba su ɓoye ni ba, sai kai ƙaramin nan da kai za ka ce za ka ɓoye ni?" Kunkuru ya ce da shi, "Kai dai ka shigo mana, zan ɓoye ka." Mai neman ɓera dai ya tsaya da gardama, har ma ya juya zai tafi, amma kafin ya fara tafiya sai ya hango kura ta doso bukkar nan da gudu. Bai ma san lokacin da ya afka cikin wannan bukan ba, kunkuru ya ɓoye shi. Da kura ta ƙaraso sai ta ce da kunkuru, "Da nama na a ɗakin nan?" Kunkuru ya ce, "Babu komai na ɓangaren namanki a nan." A nan kunkuru da kura suka kama gardama, wanda kafin ka ce wani lokaci ya yi, kunkuru ya samu daman da har ya kashe wannan kura. Da mutumin nan ya ga haka, abinka ga halin ɗan adam, sai kawai ya ce da kunkuru, ai shi kuma nama a yanzu ya samu arha, domin kuwa shi a son shi wai ƙoƙon bayan wannan kunkuru yake da buƙata. Da kunkuru ya ji haka sai ya ce da shi, "Ka haƙura da fatar kuran nan mana, ta fi maka amfani, don ni ma ka kwashe naman nata gabaki ɗaya." Mutumin nan dai ya ƙi, ya dage shi dai wannan ƙoƙo na kunkuru yake so. Kunkuru dai daga baya sai ya yarda, ya kuma ce da shi, "To ka yi haƙuri ka ɗauki naman kuran nan da fatan nan, in ya so zan haɗa ka da karnuka su raka ka har bakin garinku, domin duk sanda fatar kuran nan za ta cinye ka sai su kama ta da faɗa, kuma ƙarshe ma su cinye ta." Da ƙyar dai wannan mutumin ya yarda ya tafi da waɗannan karnuka. Mutumin nan shi da karnuka sun kama hanya sun yi nisa, sai ya ji ya gaji, sai ya sami wuri ya ajiye fata a ƙarƙashin wata bishiya zai huta. Ajiye take da wuya sai ta fara motsi tana kukan kura. Da karnukan nan suka ga haka sai suka rufar mata, suka turmushe ta, ta daina kukan kuma ta daina motsi. Nan ya tashi ya ɗauka suka ci gaba da tafiya. Bayan wani ɗan lokaci kuma sai ya tsaya zai yi fitsari. Fata kuma ta fara motsi, karnuka kuma suka fara haushi fiye da irin wanda suka yi a baya. Sai mutumin nan wai ya ji haushi, ya daka ma wa'innan karnuka tsawa, daga ƙarshe dai suka tsorata suka gudu suka bar shi. Kafin ka ƙifta ido, ai farat nan wannan fata ta rufe wannan mutumi ta cinye shi. Kowa dai daga ƙarshe ya huta da taurin kansa. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, da fatan an ilmanta da wannan tatsuniya. A madadin cibiyar Dr. Bukar Usman wacce ta wallafa wannan littafi, sai jami'ar da ta hidima wajen haɗa sautin wannan shiri, Asabe a ginin Silvanus. Ni Aminu Jibril Gwadabe ke mana fatan alkhairi.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Yara yara,
Iye iye.
Gata nan gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce akan wata mata da wani aljani. An yi wata mata a wani ɗan ƙauye wanda ta jima tare da mijinta, amma ba ta taɓa samun haihuwa ba. Sun nemi maganin samun haihuwa amma ba su sami biyan buƙata ba. Hakan sai ya sa suka dangana. Ana nan, ana nan, wata rana sai matar ta je gona tana noma, sai ta ji kukan wani yaro a ƙarƙashin wata bishiya. Da ta matsa kusa sai ta ga ashe wani jariri ne a cikin tsumma. Nan take sai ta ɗauke shi ta goya, ta kuma ɗauki fatanyanta ta koma gida. Da mijinta ya dawo sai ta ɗauko wannan jariri ta kawo masa, ta durƙusa ta ce da shi, "Daman ina da kwantaccen ciki, shi ne yanzu na haihu a gona." Mijin nan yana jin haka sai ya yi shiru yana tunani. Kai can dai ya ce mata, "Anya kuwa ke ce kika haifi wannan jariri?" Nan wannan mata ta dage da cewa ita ce ta haife shi. Jin haka sai ya ce, "To shi kenan, mun gode wa Allah." Suka ci gaba da renon wannan yaro, amma kuma duk sanda suka je gona da shi sai ya riƙa kuka ya hana su yin aiki. Da matar ta ga haka na faruwa kullum, sai ta je cikin danginta ta ɗauko ƙanwarta domin ta riƙa renonsa a gida idan sun tafi gona ita da mijinta. Ran nan mai gida da matarsa suka tafi gona suka bar yaro a hannun mai reno. Can sai mai reno ta ga yaron nan ya rikiɗa ya zama babban mutum, sai ya yi aman 'yan mata guda 12, ya buɗe musu rumbu kuma ya fito da hatsi suka sussuka suka niƙa. Sai ya kwashe garin ya barbaza shi a tsakar gida. Sai kuma ya koma ya haɗe 'yan matan nan ya rikiɗa ya koma ɗan ƙaramin yaro. Can da mai gida da matarsa suka dawo suka ga ɓarnan da aka yi musu, sai matar ta kama ƙanwarta da duka, wai ta yi mata ɓarna. Yarinyar nan ta ce, "Ba ni ba ce, yaron nan ne." Nan fa wannan yaya tata ta ƙi yadda, take cewa, "Ta yaya za a yi wannan ƙaramin yaro har ya iya buɗe rumbu ya ɗebo hatsi ya sussuka shi, sannan ya niƙa ya kuma zubar da wannan gari?" Ba su dai yarda da bayanin da yarinyar nan ta yi ba. Haka dai kullum idan sun fita sai ya yi ɓarna kala-kala. Kuma sai matar nan ta dinga dukan wannan ƙanwa nata da cewar ai ita ke yin wannan ɓarna ba wannan yaro ba. Wata rana matar ta kama ƙanwarta tana duka akan irin wannan ɓarna da wannan yaro ke yi. Sai wata tsohuwa ta kira ta ta ce mata, "Wannan duka da kike yi wa wannan ƙanwar taki fa ba ta da laifi a ciki. Wannan yaro da yake gidanku ba ki sani ba, tsohon aljani ne kika kawo shi gida." Mamaki da tsoro suka kama ta, amma sai tsohuwar ta ci gaba da mata bayani, tana cewa, "Idan kina so ki tabbatar, gobe kada ku je gona, bayan gari ya waye ku fita da cewar za ku gona, sai ku zo ku ɓuya a gidana, za ku ga komai da idanunku." Sai ta ce, "To, Allah ya nuna mana goben." Da gari ya waye, mijin da matar suka shirya kamar za su gona. Da suka fita sai suka ɓuya a gidan wannan tsohuwa. Bayan wani ɗan lokaci sai suka ga yaron ya rikiɗa ya zama babban mutum. Suna gani ya buɗe bakinsa ya yi aman 'yan mata 10. Nan da nan ya hau rumbu ya buɗe ya ɗebo hatsi. Nan take 'yan matan nan suka sussuke hatsin, suka niƙe shi, suka shiga watsar da garin a cikin gida, suna yi suna waƙa. Da matar ta ga abin da yaron nan yake yi, sai ta tashi ta je ta gaya wa mijinta gaskiyan abin da ya faru. Ta ce masa, ai dama ba ɗanta ba ne, kuma a gona ma ta tsince shi. Sai mijin ya ce, "Habawa, ai biri ya yi kama da mutum. Tun farko daman na yi shakka, gashi yanzu gaskiya ta tabbata, kin nuna min cewar ƙarya kika yi mini." Nan ta faɗi tana kuka, ta shiga kururuwa, tana ba shi haƙuri, ta ce, "Ai da wannan ɗa gara mu zauna babu." Da tsohuwa ta ga abin da ke gudana tsakanin mijin da matar sai ta ce, "Yanzu abin da za ku yi domin ku rabu da wannan masifa shine ku samo akuya da ƙwai guda bakwai, sai ku ce za ku je ku ganin gida. Bayan kun kama hanya kun shiga daji, Sai ku sami ƙarƙashin wata tsamiya ku ce za ku huta. Idan kun shimfiɗa yaron, sai ku ajiye ƙwan nan guda bakwai a gefensa, sannan ku ɗaura akuyar nan a jikin tsamiyar. Can sai ku ce kun yi mantuwa. Ta ce da su, "Ina fata kuna jin abin da nake faɗa muku." Suka amsa ga baki ɗayansu suka ce, "Muna ji sarai." Ta ci gaba da cewa matar, "Sai ki ce za ki je ki gida domin ɗauko abin da kika manta. Daga nan kada ki dawo. Jim kaɗan shi ma mijin naki sai ya ce zai bi sawunki saboda kin daɗe. To idan kun tafi kada ku dawo. Da zaran ya ga kun daɗe zai tashi ya tafi abinsa." Sai suka yi wa wannan tsohuwa godiya suka koma gida. Da gari ya waye sai matar nan da mijinta suka ce za su ganin gida, sai suka samo duk abubuwan da wannan tsohuwa ta ce da su su nemo. Da lokacin tafiya ya yi sai suka kama hanya har suka isa ƙarƙashin wata tsamiya. Sai mijin ya ce ya kamata su huta a nan. Suka ɗaura akuya a ƙarƙashin wannan bishiya suka zauna. Can sai mijin nan ya ce, "Kash, mun yi mantuwa." Sai matar nan ta ce, "To bari in je in ɗauko." Mijin ya ce, "To gara ki sauri domin mu yi ƙoƙari mu kai inda muke so mu je da sauran rana." Bayan matar nan ta tafi sai ya ce, "Kai, ta daɗe, bari in bi sawunta." Shi ma ya tashi ya bar wannan wuri. Da ya yi nisa sai ya ɓuya, yana nan yana kallon ƙarƙashin wannan bishiya. Can sai ya ga yaron nan ya rikiɗa, ya zama tsoho tukuf da sanda, ya kuma kwance wannan akuyar ya riƙe a hannunsa, ya kuma ga ya ɗebi wannan ƙwayaye guda bakwai ya kama hanya ya shiga ƙurƙurmin daji. Da mijin nan ya ga haka sai shi ma ya juya ya kama hanyar gida. Ƙurungus kan kusu. Wannan kenan. Yara yara, tun da muna da sauran lokaci bari mu ɗora da wannan tatsuniyar. Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce akan wasu yara guda biyu, wato Musare da Ho da Nego. An yi wani mutum mai mata biyu da ‘ya'ya biyu. Uwar gidan tana da ɗanta mai suna Musare, amaryan kuma tana da ‘ya, wai ita mai suna Hodanego. Ana nan har yara suka yi girma, to dama shi mahaifinsu yana da dabbobi masu yawa. Sai ya ba Musare akuya guda ɗaya, ita kuma Hodanego da yake ita ƙarama ce sai ya ba ta kaza. Suna nan duk sanda Musare ya nemo wa akuyarsa abinci ya zuba mata, sai Hodanego ta saki kazarta ta je ta watsar da abincin. Kullum haka ake fama, har dai ran nan yunwa ta kashe wannan akuya ta Musare. Ya yi haƙuri bai ce komai ba, amma kuma kullum sai ƙanwar ta riƙa yi masa dariya tana tsokanarsa. Da ƙarshe dai sai ya ɗan yi magana, sai uwar Hodanego ta kama shi da duka. Amma saboda kara irin ta matan kirki, mahaifiyarsa bata ce komai ba. Wata rana sai mahaifiyar Musare ta kwanta ba ta da lafiya, ƙarshe ma har jikinta ya fara ruɓewa, ya fara wari, sai kishiyar nan ta fara yi mata tsiya da ‘yan maganganu, har da zagi tana cewa ita fa wari ya fara damunta. Haka dai kullum ake fama, sai Musare da mahaifiyarsa su shiga cikin ɗaki su ta faman yin kukan baƙin ciki. Da ciwo ya tsananta, sai mahaifiyar Musare ta ce da shi, "Ka tashi ka shiga dajin nan ka nemo mini magani." Sai ya ce da uwar, "To shi kenan." Washe gari da sanyin safiya ya fita ya kama hanyar dajin don neman magani. Yana cikin tafiya cikin wannan dokan daji sai ya haɗu da wata tsohuwa, ita kaɗai tana dogara 'yar sandanta. Da ta ji motsinsa sai ta ce, "Don Allah, ɗan nan ka taimake ni ka ɗora ni akan hanya wanda zai bi da ni in shiga gari." Sai ya dube ta cikin murya lallausa ya ce, "Ayya, ai kin baro hanyar tun daga nesa, amma bari in kai ki."
Tsohuwa ta ce, "Yauwa, na gode." Ya shiga gaba tana biye har suka isa hanya, sai tsohuwan nan ta ce da shi, "Ɗana, dama ina so in gwada kirkinka ne, kuma zan taimake ka akan abin da ka fito nema." Mamaki ya kama Musare, sai ya ce, "To." Sai tsohuwa ta ci gaba da yi masa bayani inda ta ce, "Ka bi wannan hanyar, kada ka tsaya ko'ina har sai ka tarar da wata babbar tsamiya, sai ka tsuguna a ƙarƙashinta ka roƙi duk abin da kake so." Musare ya yi mata godiya, ya bi inda ta nuna masa har ya isa ƙarƙashin wannan bishiya. Musare yana isa ya tsuguna ya roƙi maganin ciwon da ke damun mahaifiyarsa. Sai kawai ya ga ƙullin magani ya faɗo daga wata sheƙa da ke kan wannan bishiya. Ya ɗauka ya yi kamar zai miƙe tsaye, sai ya ji an ce, "Idan kana da wani abu da kake buƙata ka ƙara tambaya." Ya waiga bai ga kowa ba, amma sai ya ce, "Ciwon da ke damun mahaifiyata shine kan gaba da komai, maganin nan ma ya isa. Na gode." Kafin ya gama rufe baki sai ya ga an fito masa da wani ƙaton doki ya sha ado, ga gwalagwalai da kayan sawa iri-iri. Kash! Saboda halin lokaci, yara-yara, za mu dakata a nan. In ya so a shirin namu na gaba sai mu ɗora a inda muka tsaya. A madadin cibiyar Dr. Bukar Usman wacce ta wallafa wannan littafi, sai jami'ar da ta haɗa mana sautin shirin, Asabe Agnes Silvanus. Ni Aminu Jibril Gwadabe ke mana fatan alkhairi.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Yara yara.
Iye iye.
Gata nan gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau ci gaba ne akan tatsuniyarmu ta jiya. Yara yara, idan ba ku manta ba, a jiya mun tsaya ne inda Musare yake tsugune ƙarƙashin bishiya kamar yadda wannan tsohuwa ta umarce shi da ya tambayi dukkanin abin da yake so, inda ya ga doki kyakkyawa da kayan sawa iri-iri. To ku biyo mu domin jin ci gaba. Kafin dai Musare ya gama rufe baki a lokacin da yake ƙarƙashin wannan bishiya, ya ga an fito masa da wani doki ya sha ado da gwalagwalai da kayan sawa iri-iri, ga dukiya mai tarin yawa. Sai ya ji an ce dokin nan da wa'innan kaya ga baki ɗaya mallakin shi ne. Da ya sake dubawa bai ga kowa ba, sai dai murya kawai yake ji. Sai ya sake yin godiya. Da ya lura an sallame shi, sai ya ɗare kan dokin nan ya kama hanya, kuma bai tsaya ko ina ba sai gida. Ya shiga ya ɗora wannan doki nasa, sannan ya doshi ɗakin mahaifiyarsa. Da ya shiga ɗakin sai ya tarar saboda ƙarfin maganin da aka bashi ma, har mahaifiyar tashi ta warke. Sai ya ba ta labarin yadda suka yi da wannan tsohuwa, ita kuma ta gaya masa cewa ai kishiyarta ma wannan wacce take maganan cewar mahaifiyar Musare ta dame ta da wari sakamakon laluran da take fama da shi. A bayar tafiyar Musare neman wannan magani, ita ma ta kamu da irin wannan ciwo. Alhaki kenan kwikwiyo. Mahaifiyarsa ta yi masa godiya kuma ta umarce shi da ya je ya kai wa kishiyarta wannan magani, ita ma ta sha. Nan take ya ɗauki maganin ya fita tsakar gida, ya kira Hodanego ya ba ta maganin ta kai wa mahaifiyarta. Da kishiyar mahaifiyar nan ta Musare ta karɓi wannan magani ta sha, Nan take cikin ikon Allah sai ta warke sarai. Wannan lamari ya sa ta shiga cikin wani irin hali na jin kunya, sai kawai ta fashe da kuka. Ta tashi ta shiga ɗakin mahaifiyar Musare tana kuka tana ba ta haƙuri, ita kuma ta ce ai ta yafe mata. Da haka dai suka ci gaba da zama a gidan mijinsu kamar ya da ƙanwa, babu sauran kishi. Ƙurungus kan kusu. Wannan kenan. Yara yara, tunda muna da sauran lokaci, bari mu ɗora da wannan tatsuniyar. Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce akan wasu marayu su biyu. An yi wani mutum shi da matarsa suna zaune cikin farin ciki a wata 'yar unguwa ta mafarauta da ke bakin wani daji. Suna nan sai matar ta samu juna biyu, bayan 'yan watanni ta haifi ɗa namiji. Uwar da mai gidanta suka yi murna ƙwarai da gaske. Zaman daɗi ya ƙaru a tsakaninsu, musamman tun da an samu ƙaruwa. Bayan matar ta yaye wannan ɗa na fari, sai kuma ta sake samun ciki, amma kuma sai mai gidanta ya rasu kafin ta haihu. Haka dai ta ci gaba da renon wannan yaron da abin da ke cikinta har Allah ya sa ta haihu lafiya. A haihuwanta ta biyu ta sami mace, tana zamanta da 'ya'yanta kullum suna wasansu da 'yar ƙiriniyarsu ta ƙuriciya irin wanda ba a rasa ba. Sai ita ma ciwon ajali ya kama ta, ta kwanta jinya. Sai ta kira ɗan nan nata namiji na farko ta ce da shi, "Jikina yana gaya mini ciwon nan ba na tashi ba ne, don haka ga ƙanwanka nan ba ta da kowa a duniyan nan sai kai, don Allah ka kula da ita iyaka gwargwadon abin da za ka iya." Sai ya ce da mahaifiyarsa, "Allah sarki baba, zan yi iyaka bakin ƙoƙarina." Bayan 'yan kwanaki kaɗan sai ta ce, "Ga garinku nan, rai ya yi halinsa." Yaran nan ƙanana su biyu suka zama marayu, dama kuma duk dangin iyayensu sun mutu. Suka zama dai ba su da kowa. Duk da cewa yaron nan bai gama ƙwari ba, amma kullum da sassafe sai ya shiga daji ya farauto ƙananan dabbobi, ya tsinko 'ya'yan itatuwa su ci su ƙoshi shi da ƙanwarsa. Haka dai ya ci gaba da renon ƙanwarsa. Duk sanda ta fara kuka irin na yarinta, sai ya shiga yi mata waƙar lallashi yana cewa, "Yi shiru ‘yar auta, ba ni da kowa sai ke, baki da kowa sai ni. Baba ya tafi tun bara, mama ta tafi tun bara, kuma har yau ba su dawo ba. Ba dangin iya balle a ce na baba, ki yi shiru ‘yar auta, yi shiru ƙanwata." Duk sanda ta ji ya yi mata wannan waƙa sai ta yi shiru, komai zafin kukan da take yi. A duk lokacin da zai fita daji farauta kuma sai ya ɓoye ƙanwar har sai ya dawo. Kullum haka, wata da watanni ana cikin wannan yanayi, har dai ya saba da namun daji. Kuma sun lura yakan zuba wani abincin da ya samu a daji a cikin wata jaka, ya tafi da shi ƙauyensu. Wata rana da ya je farauta ya gama, sai namun daji suka tsare shi da hira. Suna cikin hiran sai ga zaki ya same su ya ce da shi, "Amma kullum na ga idan ka sami abinci kakan tafi da shi a jakarka, ina kake kaiwa ne? Ko kana da iyaye ne da kake kai musu?" Sai yaron nan ya ce, "Ai ba ni da kowa illa ƙanwata guda ɗaya da iyayena suka rasu suka bar mu tare." Ya ƙara da cewa, "Ita nake kaiwa wannan abincin." Jin wannan bayani ya sa duk suka tausaya masa, sai ya yi bankwana da su ya tafi gida. To ashe kura ta laɓe ta ji abin da ya faɗa. Wata rana yaro ya tafi farauta kamar yadda ya saba, sai kura ta lallaɓa ta je gidansu ta gano inda ya ɓoye wannan ƙarwar tasa.
Ta kama ta ta cinye. Da ya dawo gida ya nemi ƙanwarsa inda ya ɓoye ta domin ya ba ta abinci, sai bai ganta ba. Ya kama kuka, ya dai ƙara bincikawa ko ya ganta, amma abin ya ci tura. Bayan ya ɗan duba bayan ɗaki, sai ya ga jini wurare inda kura ta cinye wannan ƙanwa tasa. Ganin haka ya sa ya koma daji ya tara namun daji yana tambayar su wanda ya cinye masa wannan ƙanwa. Duk namun dajin da ke wurin kowanne ya ce ba shi ya cinye masa wannan ƙanwa ba. Sai kurege ya ba zaki shawara ya ce, "Ya shugabanmu, ni ina ganin abin da ya kamata ka yi shi ne, duk namun dajin da ke shan ruwa a bakin rafi ka tsaya a wurin, ka sa kowa sai ya amayar da abin da ya ci mu gani. Ta haka za a gane wanda ya wannan ɓarna." Zaki bai yi wata wata ba ya amince da wannan shawara. Sauran namun daji ma suka yi murna da ita. Da kowa ya je shi shan ruwa ya yi amai a bakin rafi, ba a ga wanda ya yi aman yarinya ba. Har za a baje kowa ya kama hanyarsa. Can sai aka ga kura ta taho tana ɗingishi na ƙarya, wai ba ta da lafiya. Sai aka gaya mata abin da ake yi, sai ta ce, "A'a, ni da bani da lafiya tun safe ban ma je ko'ina ba, balantana in yi amai, to me na ci?" Da namun dajin nan suka ji haka sai suka yi shiru. Can dai sai kurege ya dubi zaki ya ce, "Manyan dawa, da kura tana da gaskiya a ce bata ci komai ba, to me zai kawo da shan ruwa? Wannan labari nata ƙarya ne, ai dole ma sai ta ƙaƙaro wannan amai domin mu tabbatar da cewa babu komai a cikinta." Duk sauran naman dajin nan sai suka ce da zaki maganar kurege gaskiya ne. Sai zaki ya harari kura ya daka mata tsawa ya ce, "Dole sai kin yi amai kowa ya gani. Idan ba haka ba kuwa yanzun nan za mu kashe ki mu cinye namanki." Nan da nan kura ta razana, bata ma san lokacin da ta yi amai ba. Habawa, sai ga yarinyar nan ta faɗo. Da yaro ya ga kura ne ta yi amar ƙanwarsa sai ya ce, "Shi kenan, gaskiya ta bayyana cewar da aka yi kura maci amana ce." Kafin ka ƙifta ido, sauran namun dajin nan sun far mata, suka yi mata duka suka galabaitar da ita. Shi kuma yaro ya ɗauki ƙanwarsa ya wanke ta, sai gashi ta tashi sumul kamar ba a taɓa ta ba. Sai ya sa ta gaba suka kama hanyar gida. Haka ya ci gaba da renon wannan ƙanwa tasa har ta kai ta girma aka yi mata aure. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, da fatan ana jin daɗin waɗannan tatsuniyoyi kuma ana ilmanta. A madadin cibiyar Dr. Bukar Usman wacce ta wallafa wannan littafi, sai jami'in da ya haɗa mana sautin shirin Abubakar Abdulaziz. Aminu Jibril Gwadabe ke mana fatan alkhairi.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan